بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والأسقام والآلام، دار النصب والآلام والأسقام، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وتختار. سبحانه من إله عظيم يخلق ما يشاء ويختار. أشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na 120 min silsilati durusi hadha alkitab almubarak. فالله سبحانه وتعالى نسأل بمنه وكرمه وجوده وتوفيقه أن يبارك في هذه الدروس المباركة، وأن يتقبل ذلك منا يا رب العالمين، إنك أنت السميع الدعاء وبالإجابة جدير. A satin da ya gabata muna a cikin babi na 39 daga cikin babubukan wannan littafin, babi da yake bayani game da haƙƙin maƙwabci da kuma wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Allah Maɗaukakin sarki suka yi da a kyautata wa maƙwabci, da ai zama na alkhairi, zama na kirki, na mutuntawa, babu cuta, babu cutarwa a tsakaninka da kai da maƙwabcinka, saboda zamanku abin tambaya ne a gobe kiyama. Ya Allah, ka ba mu ikon zamantakewa kyakkyawa da mu da maƙwabtanmu fi duniya, kuma ka samu aminci tsakaninmu da su a gobe kiyama. Za mu tashi akan hadisi na 310 daga cikin hadisan wannan littafin a ƙarƙashin wannan babin. Malam ya ce wa anhu, kuma an samu wannan hadisin daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya nisa almuslimati la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsana shat. Ya ku mata musulmai, kada wata makwabciya ta yadda ta wulaƙanta ko ta ƙasƙanta ko ta cuci makwabciyarta a zamantakewa da suke yi a cikin gida ɗaya ne, gina ta haɗa ne, makwabta ne ku, a cikin mota, a ko'ina ne, walau firsana shatin, ko da ko da ƙofaton akuya ne, ko da ko da tafin akuya ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Qala al-Jauhari, al-Imam al-Jauhari daga cikin malaman lugha yake cewa al-firsanu min al-ba'iri, al-firsan kalma ce da take nufi wato ƙofato, amma na raƙumi, kal hafiri min ad-dabba, Kamar alhafir shi kuma yana kasancewa ne ga wata dabba wadda ba raƙumi ba, bisa ga bayanin masana harshen na Larabci ne. Qala, ya ce, wa rubba mastu'ira fi shat, zai yawa aka yi amfani da wannan kalmar ta alfirsan ga akuya. Wato a duk lokacin da aka samu makwabciya a gida, kishiya a gidanki, kin dafa abinci, ki tabbata kin yan mata wannan abincin, ki tabbata kin san mata wani abu daga ciki, ki tabbata kin dan ɗibi wani abu a ciki kin bata, saboda kada ki cutar da ita da ƙamshin wannan abincin da ake ita ba tare da wannan abun ya kai a gare ta ba. Ka tabbata a duk lokacin da ka samu alkhairi, ka ɗanma ka bayar da shi ga makwabcinka, ka bayar da shi ga 'yan uwanka, ka taimaka ma bayin Allah. Wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anhu, har wa yau daga gare shi, shi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa manzon Allah ya ce, la yamna jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidarihi. Thumma yaqulu Abu Huraira, ma li arakum anha mu'ridin, wallahi la'armiyanna biha baina aktafikum. Muttafaqun alayhi. Annabi Muhammad ya ce, la yamna jarun jarahu, kada wani makwabci ya yadda ya hana makwabcin dan uwansa an yaghriza khashabatan fi jidarihi, da ya kafa wani ice ko katako fi jidarihi akan katangashi ko a cikin katangashi. Thumma yaqulu Abu Huraira, sa'an nan Abu Huraira yake cewa bayan ya karanta wannan hadisin ga sahabban manzon Allah, ya ce, mali arakum anha mu'ridin, me yasa ku 'yan baya bayan wucewar manzon Allah na ganku kuna kau da kai game da wannan sunnar ta manzon Allah? A lokacin da makwabcinka ya kasance gida ya haɗa ku, sai ya so ya yi rumfa, sai ya so ya gina wani ɗaki a cikin gidan shi, so kuma gashi gina ku ta haɗu da kai da shi, so kada ka taɓa yadda idan har ya so ya aza katakon akan gina gidanka, ko dole sai an huda ginar gidanka, kada ka yadda ka hana shi, in ji manzon Allah. Ka bar shi, wannan haƙƙin shi ne a kanka, matsayin shi na makwabci, in ji manzon Allah. Da zai so a wannan halin ya gina ɗaki, sai ya zamto babu yadda za a yi wannan ɗakin ya ginu sai an aza katakon ko icen akan ginar ka, ko sai an huda ginar taka ko taki, sannan za a iya wato yin wannan ɗakin ko a kafa wannan rumfar ko ma meye, kada ka yadda ka hana shi, in ji manzon Allah. Ka bar shi yayi wannan. Da zai so a ce cikin gonarka zai iya fidda hanya da zai iya wato ruwa za su iya isa a cikin gona ta ko zuwa gonar shi saboda ya shayar da shuka shi, kada ka yadda ka hana shi, in ji manzon Allah. Sai fa idan ya zamto akwai cutarwa ga wannan gonar taka, sai fa idan ya zamto akwai cutarwa ga wannan ginar taka, sai fa idan ya zamto akwai cutarwa ga wannan gidan naka ko gidanki, a nan ne kan za a yi duba game da maslaha a cikin wannan. Amma babu cutarwa kawai za ka hana shi, ba za ka bar shi ba, kada ka yadda, wannan haƙƙin shi ne akan ka, in ji manzon Allah. Kada ka hana shi, in ji annabin Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi fi dunya wal akhirah. Abu Huraira da ya lura su waɗannan tabi'an suna kau da kai game da wannan sunnar ta manzon Allah, game da wannan sassaucin da manzon Allah yi, da ya ga waɗannan abokan nashi suna kau da kai game da wannan, sai ya ce, mali arakum anha mu'ridin, me yasa na ga ku nan kuna kau da kai game da wannan sunnar ta manzon Allah, ba ku ɗauke ta komai ba, kuna watsi da ita? Makwabcinka zai so ya gina wani ɗaki a cikin gidan shi, ga gina ta haɗa ku, yana so sai an aza rufin akan katangarka kuma ka hana shi, ba tare da akwai cutarwa ba ga katangar taka ko a gidan naka. Me yasa kuke wannan ne? Makwabci zai so ya iya jawo ruwa daga gonarka zuwa tashi, ka hana shi. Me yasa kuke wannan ne? Makwabci zai iya so ya yi wani wato abu a gidan shi wanda sai ya shigo a cikin gidanka, ba zai cutar da kai ba, amma kuma ka dinga ihu game da wannan, ka hana shi. Babu ko shakka wannan saba wa sunnar Manzon Allah ne. Abu Hurairah sai ce, wallahi na rantse da Allah, la armiyanna biha baina aktafikum, Wallahi sai na tabbatar da wannan sunnar ta manzon Allah ta tabbatu baina akatafikum, a tsakankaninku. Wallahi dole sai kun bi wannan sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a lokacin Abu Hurairah ya kasance shugaba ne, shi yasa yake faɗin wannan. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mushi yadda. Ala ayyati hal, a duk lokacin da makwabci dan uwanka ya nemi wani alkhairi daga wurinka, ka tabbata ka mishi idan kana da iko da wannan. A duk lokacin da ya so ya aza katanga akan katangarka, kada ka yadda ka hana shi. A duk lokacin da ya so ya jawo ruwa daga cikin gidanka, kada ka yadda ka hana shi. A duk lokacin da ya so ya shiga gidanka ya ɗibi ruwa, alhali kai ka wadatu daga waɗannan ruwan, kada ka yadda ka hana shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan haƙƙin shi ne a kanka. Allah ka ƙara mana ƙarfin imani. Yace ruwiya, an yi ruwaya wato da khushuba bil idafati wal jam'i, wa ruwiya khashaba bit tanwin ala al ifrad, ta hanyar sanya tanwini bisa kasancewa ta mufradi. Wa qawli, da faɗin samali arakum anha mu'ridin, yani an hadhihi sunnah, yana nufin game da wannan sunnar ta manzon Allah, me yasa na ga kuna kau da kai game da ita, ba ku amfani da ita? Wa anhu, har wa yau daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, haƙiƙa manzon Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah, yana imani da Allah da rana ta ƙarshe ma wannan duniyar ta komawa a gaban Allah, fala yu'zi jarahu, to kada ya dai cutar da makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma duk wanda ya kasance na imani da Allah da rana ta ƙarshe ma wannan duniyar, falyukrim dhaifa, to ya mutunta baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut, kuma duk wanda ya kasance na imani da Allah da rana ta ƙarshe ma wannan duniya, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru, in ji manzon Allah. Domin duk wanda ya shiru ya rabauta a cikin rayuwarsa, domin shiru alkhairi ne, kaɗan ne kaɗai suke aikata shi. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Abi Shuraih al-Khuzai, daga Abu Shuraih al-Khuzai radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, haƙiƙa annabin Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance na imani da Allah da ranar ƙarshe ma wannan duniyar, falyahsin ila jari, to lallai ya kyautata ma makwabcinsa, ya kyautata zuwa ga makwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma duk wanda ya kasance na imani da Allah da ranar ƙarshe ma wannan duniyar, falyukrim dhaifa, to ya mutunta ya karrama baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma duk wanda ya kasance na imani da Allah da ranar ƙarshe ma wannan duniyar, falyaqul khairan aw liyaskut, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Rawahu Muslimun bi hadha al-lafz wa rawa al-Bukhari ba'da. Haka Muslim ya ruwaito shi da wannan lafazin, Bukhari kuma ya ruwaito sashin wannan hadisin. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna li jaraini, ni ina da maƙota guda biyu, fa ila ayyihima uhudi, idan zan yi kyauta ga wacce ce daga cikinsu ya kamata in fara yin kyauta? Makwabta biyu ke gare ni, in ji Aisha take tambayar manzon Allah. To idan na tashi zan yi kyauta, zan raba wani abin alkhairi, wacce ce daga cikinsu ya kamata a ce in fara ba? Qala, sai ce, ila aqrabihima minki baba, zuwa ga wadda tafi kusancin ƙofa a gare ki, zuwa ga wadda tafi kusancin ƙofa a gare ki. Rawahul Bukhari. Wannan yake bayyana cewa a duk lokacin da makwabciya ko makwabci zai yi taimako, zai ba da kyauta, zai ba da sadaka, zai ba da wani abin alkhairi, to ya fara dubawa, ta fara dubawa wace ce tafi kusan ƙofa gare ta, wane ne ya fi kusan ƙofa gare ka, shi zaka ba wannan kyautar, in ji manzon Allah. Shi ya fi cancantar ka fara ba. Idan ya ƙare wancan kuma ya haƙuri shi. Amma wanda ke kusa gare ka shine wanda ya fi cancantar wannan fiye da wanda ya kasance nesa a gare ka. Gida kuka haɗa da shi, sai ka duba wanne ne ya fi kusa gare ka da gida, shi za ka fara ba wannan kyautar. Za ka fidda zaka ne, za ka yi wani aikin alkhairi, wani sadaka ne za ka yi, wani taimako ne, shi za ka fara ba.
Kiyoshinki ne a gida, ƴan uwanki ne a gida, duka wafe cancanta a fara ba? Wanda ke kusa gare ki, wanda ke kusa gare ki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qal, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce khairul ashabi inda Allah ta'ala khairuhum li sahibi. Mafi alkhairin abokai a wurin Allah Maɗaukaki su ne waɗanda suka fi zama mafi alkhairi ga abokinsu. Mafi alkhairin abokanai, ƙawaye, abokan zama a gidan duniya da Allah ya fi son su a gobe kiyama da kuma nan duniya, su ne abokan da suka fi zama mafi alkhairi ga abokanansu, waɗanda ya zamto suna taimakon abokanansu, waɗanda ya zanto ba sa yaudara abokansu, waɗanda ya zanto ba sa cin dunduniyar abokansu, waɗanda ya zamto a koda yaushe wani abin alkhairi ya zo za su taya su murna, a koda yaushe abin bakin ciki ya zo za su taya su alhini, a koda yaushe suna masu taimakon su. Idan ba su nan za su kula musu da haƙƙinsu da na iyalansu da rayukansu. Ba za su gulma su ba idan ba sa nan, ba za su faɗi sharrinsu ba idan ba sa nan. Ko da yaushe suna faɗin alkhairi gare su. Waɗannan su ne mafi alkhairin abokanai, in ji manzon Allah, a wurin Allah a gobe kiyama. Ka zamto kullum mafi alkhairi ga abokinka, ki zamto kullum mafi alkhairi ga ƙawarki. Sai ka ɗauki wancan hadisin na manzon Allah, la yadkhulul janna man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda makwabcinsa bai amince masharrukansa ba, bai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah. Da mu abokinka ya zamto yana da yaƙinin ka iya cutar shi a nan gidan duniya, a lokacin da yake nan ko baya nan, ka tabbata baka da imani. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Sai da manzon Allah ya rantsuwa so uku yana mai kawar mai da imani. Aka ce waye ya manzon Allah? Yace wanda makwabcinsa, abokinsa, ƙawarta, maƙociyarta bata amince mashardukanta ba, tana da yaƙini a cikin zuciyarta cewa tana iya cutarta, ana iya haɗa baki da shi a ci amanar shi, ana iya haɗa baki da ita a yaudare ta, ana iya haɗa baki da shi a sace mishi ɗa ko ƴa, ana iya haɗa baki da ita a sace mata dukiya, ana haɗa baki da ita a yi kaza. Wanda idan ka dubi rayuwarmu a irin waɗannan societies namu ɗin gabaki ɗaya, halin da muka samu kanmu a cikin shi kenan a yau. Na sashe bai iya amince ma na sashen shi, aboki bai amince ma abokin shi, aboki yana ganin cewa abokin shi zai iya yaudarar shi, zai iya ha'intar shi, makwabci yana ganin cewa idan baya nan yana iya cin dunduniya ta fuskar iya amfani da iyalin shi. Mafi sharrin zunubi kenan da ka zo kai zina da matar makwabcinka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mutum nawa ne aka haɗa baki da shi a yau aka sace ɗan makwabcin shi? Mutum nawa ne aka haɗa baki da shi a yau aka yi kidnapping ɗin makwabcin shi? Mutum nawa ne aka haɗa baki da shi a yau don abin duniya mai ƙarewa ƙasƙantacce da nan ka cin mishi ko ka bar shi ko ya bar ka ga baki ɗaya, aka yi garkuwa da 'ya'yan shi, aka yi garkuwa da shi karan kan shi, aka sace mishi dukiya, aka sace mishi abun hawa, aka yi mai duka halin da muke ciki a yau? Don haka mu ji tsoron Allah, kada mu yadda mu cutar da bayin Allah. Idan an cutar da kai, ya haƙuri, kada ka rama mugunta da mugunta cikin rayuwa. Fasfah anhum wa'arid anhum wa qul salam. Ka kau da kai, kai yafiya, ka ɗauki ido, ka ce aminci cikin rayuwarka, domin Allah zai saka maka da abin da fi wannan alkhairi a gobe kiyama, yawma la yanfa'i malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa an Abdullah Ibn Umar ya ce wa khairul jiran ko inda Allah ta'ala khairuhum lijari. Kuma mafi alkhairin makota a wurin Allah Maɗaukaki su ne mafi alkhairi ga makwabtansu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka ba mu ikon zama cikin aminci tare da maƙotanmu. Babi na 40, babu birrul walidain wa silatul arham. Wannan babin zai yi bayani game da kirki ma iyaye, mutunta iyaye, darajanta iyaye, da kuma sadar da zumunta. Wannan babin shine abin da zai koyar da mu.
'Yan uwa musulmi, wallahi al'azim, babu kamar iyaye a gidan duniya. Babu kamar uwa ko uba a gidan duniya bayan Allah da manzon shi. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya azurce shi yana raye tare da iyayen shi, ba ƙaramin alkhairi Allah ya mashi ba. Mahaifiyarka ita ce matsayin aljanna gare ka fi duniya wa hatta fil akhirah. In akramtaha, in ka mutunta mahaifiyar taka, akramaka Allah, Allah zai mutunta ka. Wa in ahantaha, idan ka wulaƙanta ta, ahanaka Allah, Allah zai wulaƙanta ka. Idan ka sanya ta farin ciki, Allah zai sanya ka farin ciki. Idan ka bakanta maka, Allah zai ta bakanta maka fi dunya wal akhirah. Dan haka mu yi ƙoƙari mu mutunta iyayenmu, mu gyara alaƙar da ke tsakaninmu da su. ‘Yan uwa musulmi, qabla hadha bab, gabanin shiga wannan babi, sauqaddimu kalimat ash-shukr ila ummi al-hanun al-ghaliya, fa barakallahu fi hayatiha. Ajaban laki min ummin ghaliya, bal wallahi la anti ahab ibadillahi ilayya ba'da Allah wa rasulihi, wa kama hasanti ilayya tiwal hayati منذ أن ولدتني, وتحملت المشاق والآلام والأسقام أكثر ما الله بها عليم. لقد كنت في بطنك سنة كاملة, ثم وضعتني بتيسير الله جل في علاه, وربيتني طفلا لا أقدر على التمييز بين ما يضرني وما ينفعني, وسهرت لأنام، وبكيت لأضحك، وشجيت لأفرح, وكم قمت بتمريضي ليلا ونهارا, وكم منعت نفسك لأجد, وجعت لأشبع، وظمئت لأروي. لا أنسى بحنانك وإشفاقك وإرفاقك ولطفك ورحمتك علي أبدا, ولا أنسى بدعواتك الصالحات دائما, ولن أنساها حاضرا وغائبا. الله أكبر, يا لك من أم صابرة, بل مؤمنة طاهرة. ولا أنسى بإيمانك القوي وتوحيدك السليم حين توفي والديك البررة وأنت في ريعان العمر شابة, فرحمهما الله تعالى. وتوفي ابنك الثالث وهو صغيرا, وسرق الثاني وهو غلاما, ثم توكلت على الوكيل ليجزيك يوم القيامة, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أماه, وكم شجعتني حين ضعفت, وأعطيتني حين منعت, ونصحتني حين غررت, وأقمتني حين سقطت, وقلت بصوتك اللين المشفق الناصح الراشد: يا أحمد, خالق الناس بخلق حسن, كوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، كوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبر كل من لقيت, ونادي كل أنثى أما ولا تهنها, وكن صادقا وجانب الكذبا, ولا تصحب الأرض واطلب علما. أماه, أماه, أهدأت بالي وقويت إيماني وأعطيتني أفضل ما يعطى ويهدى على ابن في العالم, ألا وهي التربية الدينية الإسلامية. أماه, لقد قلت لي يوما: يا أحمد, أحسن إلى الناس بما قل أو كثر، ولا تخش الفقر، فإن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. أماه, لقد قلت لي يوما: يا أحمد, أبشر, فإني قد رضيت بك ووثقت بك، ولن أنسى بهذه الأدعية المنهضة. اللهم ارفع قدرك في الدين، اللهم قو إيمانك، اللهم أخلص أعمالك، فوالذي نفسي بيده إنما أنا حسنة من حسناتك بإذن الله تعالى. من قبل كنت أنادى أحمد ورفاعي، والآن كنت أنادى الشيخ أحمد بعون الله جل في علاه. فهذا من فضل الله سبحانه وتعالى ليبلوني أشكر أم أكفر، والحمد لله الذي جعلني ابنا لك. فاللهم اجز أمي عني وعن الإسلام خير الجزاء، وتوفاها مسلمة مؤمنة شهيدة، وألحقها بالصالحين يا رب العالمين. هذه الكلمات الشكر لأمي الغالية المباركة التي لن أجد أما غيرها في الدنيا، التي كانت تواصيني ليلا ونهارا وهي تشجعني كلما ضعفت في حياتي. وأترجم هذه الكلمات المباركة من قلبي الصميم، أقول فيها بلغتنا: عجبا لك من أم غالية. Akwai ban mamaki game da ke, yake wannan mahaifiya mai daraja, mai tsada. Bal wallahi la anti ahabbul ibadi ilayya ba'da Allah wa rasuli. Wallahi ke ce mafi soyuwar bayi gare ni bayan Allah da manzon shi a duniya ga baki ɗayanta. Wa kam ahsanti ilayya tiwali hayati, sau nawa kika zamto kina kyautata mini tsawon rayuwata. منذ أن ولدتني, tun lokacin da kika haife ni. Wa tahammalti al-mashaq wal alam wal asqam, kika jure raɗaɗi da rashin lafiya da kunci fiye da abun da ya kasance ba wanda ya san shi sai Allah Maɗaukaki. Laqad kuntu fi batniki sanatan kamila, wallahi na kasance a cikin mahaifarki, cikinki, tsawon shekara ɗaya. Thumma wada'tani bi taysirillahi jalla fi'ila, sa'annan kika haife ni da yassarewa ta Allah wanda ya girmama ya ɗaukaka maɗaukakin sarki. Wa rabbaitini tifla, sa'annan kin rene ni a matsayin jinjiri. La aqdiru ala tamyiz baina ma yadurruni wa ma yanfa'uni, ban iya samun damar bambanci abinda ke iya cutar da ni ko abinda ke iya amfanar da ni. Wa sahirt li anam, kin ki bacci a cikin dare dan ni in yi bacci. Wa bakaitu li adhak, kin yi kuka dan ni in yi dariya. Wa shajit li afrah, kin shiga cikin damuwa da kunci dan in yi farin ciki. Wa kam qumti bi tamridi laylan wa nahara, zai yawa kika tsayu game da jinya ta tsawon dare da kuma wuni. Wa kam mana'ati nafsaki li ajid, zai yawa kika hana kanki saboda ni in samu. Waji'ti li ashba, kika ji yunwa saboda ni in kosasa. Wa dhami'ti li arwi, kika samu kishi saboda ni in kosasa. La ansa bi hananiki wa ishfaqiki wa irfaqiki wa lutfiki wa rahmatiki alayya abada, bazan taɓa mantawa ba da tausayinki da soyayyarki da ƙaunarki da rahamarki zuwa gare ni abadan a cikin rayuwata. Wala ansa bi da'awatiki salihah da'ima, bazan taɓa mantawa da addu'o'inki nagari ba a kodayaushe a cikin rayuwa. Walan ansaha hadiran wa ghaiba, bazan taɓa mantawa da su ba ina nan ko bana nan. Allahu akbar, Allah shine ubangijin baiwa. Ya laki min ummin sabira, wallahi alazim ban taɓa ganin irin ki ba ta uwa mafi haƙuri a cikin rayuwa. Bal mu'minatin tahira, bal uwa da ta kasance mumina mai tsarki. Wala ansa bi imaniki alqawi wa tauhidiki salim, bazan taɓa mantawa ba da imaninki mai ƙarfi da kuma tauhidinki da ya kasance kubatacce daga shirka. Haina tawaffiya walidayk albarara, a lokacin da Allah ya karɓi iyayenki dukkaninsu gabaki ɗaya managarta. Wa anti fi ray'anil umri shabba, kina a cikin lokacin ƙuruciyarki. Farahimahum Allah ta'ala, ya Allah madaukakin sarki ka ji kansu ka musu rahama. Wa tuwfiya ibnuki thalith wa huwa saghir, an karɓi ran danki na uku alhali yana ƙaramin yaron shi. Wa sudiqa thani, sa'annan an ɗauke ɗaya an sace shi. Wa huwa gulam, yana matsayin yaro. Thumma tawakkalta ala alwakil liyajziki yawma la yanfa'i malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sa'annan kika dogara ga alwakil wanda gare shi ne madogara take, saboda ya saka miki a wurin da dukiya ko 'ya'ya ba za su iya amfanar da kowa ba da komai ga baki ɗaya. Illa man atallaha biqalbin salim, sai fa wanda ya zo ma Allah da zuciya kubutacciya daga bid'a da shirka, wadda ke haskakakkiya ce da tauhidi da kuma imani da aqida ta ahli sunnati wal jama'a. Umma, ya ke mahaifiyata, wa kam shajja'tini hina da'if, zai yawa kike dinga karfafar da ni a lokacin da na samu rauni a cikin rayuwata. Wa a'taitani hina munit, sa'annan kin bani dukiya, kin taimaka mini a lokacin da ya kasance an hana ni ba a bani ba. Wa nasahtani hina burit, sa'annan kina min nasiha a lokacin da na rudu, a lokacin da na kauce, zaki kiraye ni, zaki min nasiha. Wa aqamtani hina saqat, sa'annan ke ke tayar da ni, ki zaburar da ni a duk lokacin da na samu faɗuwa. Wa qulti bi sautiki layyin al-mushfiq an-nasih ar-rashid, sa'annan kike faɗi min wannan da sautinki mai laushi, da sautinki mai tausayi, wanda ke cike da soyayya da nasiha da shiryarwa. Ya Ahmad, ya kai ɗana Ahmad, khaliqin nasu bi khuluqin hasan, kai hulɗa da mutane da kyawawan halaye kamar irin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa birra kulla man laqit, sa'annan ka mutunta, ka darajanta, ka ga girman duk wanda ka haɗu da shi, ka san shi ko baka san shi ba a gidan duniya. Wa nadi kulla untha umma, Sa'annan duk mahaifiyar da ka gani a gidan duniya mace, ka kiraye ta matsayin uwa gare ka. Wala tuhinha, kada ka wulaƙanta ta, kada ka tozarta ta, kada ka yi rashin kunya ko rashin mutunci gare ta. Wa kun sadiqa, ka kasance mai gaskiya a cikin rayuwarka, ka riƙi gaskiya. Wa janibil kadhiba, sa'annan ka nisanci ƙarya duk yadda hali ya kaya a cikin rayuwa. Wala tashabil arda, kada ka yadda ka yi zamantakewa da halakakku da mutanen banza. Wa ilma, sa'annan ka nemi kowane ilimi wanda ke amfanar da kai fi duniya wal akhirah. Umma, ya ke mahaifiyata, ahda'ati bali, kin kwantar min da hankali, wa qawwaiti imani, kin gaya min zantukan da za su ƙara ƙarfafar da imani na, wa a'taitani afdal ma yu'ta wa yuhda ala ibnin fil alam, sa'annan kin bani abinda an mafi falalar za a iya kyauta ko a bayar da shi ga wani ɗa a doron duniya, a gidan duniya. Ala wa hiya tarbiyyar diniyya al-islamiyya, ita ce tarbiyya ta addinin musulunci. Umma, ya ke mahaifiyata, laqad qulti li yawma, bazan manta da wannan ba, wata rana kike gaya min, ya Ahmad, ya kai Ahmad, ahsin ila an-nas bima qalla aw kathur, ka taimaka ma mutane da abin da ya karamta ko ya yawaita cikin abin da Allah ya hore ma. Wala takhshal faqr, kada ka taba jin tsoron talauci. Fa inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin, domin Allah shine wanda yake azurta bayi gudan mai ƙarfi wanda ba mai iya kai da shi, subhanahu wa ta'ala. Umma, ya ke mahaifiyata, laqad qulti li yawma, bazan manta ba, wata rana kike gaya min, ya Ahmad, ya kai ɗana Ahmad, abshir, kwantar da hankalinka, fa inni qad raditu bik, wallahi na yarda da kai a cikin rayuwata, wa wathiqtu bik, sa'annan ina da aminci game da kai. Walan ansa hadhihi al-adiyya al-munhida, bazan taba mantawa da waɗannan addu'o'in ba masu zaburarwa da take min a koda yaushe, tana mai yawan cewa a koda yaushe da'iman an tariq al-ittisal mubasharatan kifaha: Allahumma irfa' qadraka fi ad-din, ya Allah ka ɗaukaka ka a cikin addini, ya Allah ka buwayantar da kai a cikin addinin. Allahumma qawwi imanak, ya Allah ka ƙarfafa imaninka. Allahumma akhlis amalak, ya Allah ka ƙara tsarkake ayyukanka a koda yaushe da'iman. Hadhihi al-ad'iya min ummi al-ghaliya, fa barakallahu fiha. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta take a hannunsa, innama ana hasanatun min hasanatiki, kawai ni matsayin wani aikin alkhairi ne daga cikin ayyukan alkhairinki. Li'anna salati kullaha lakiflin fi dhalik, wa siyami kullahu lakiflin fi dhalika, wa kullu alhasanat fi dunya allati ya'mal biha ibtigha mardati Allah ta'ala laki haddun fi dhalika bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Kawai ni dukkanin 'ya'ya gabaki ɗaya mun kasance wani kyawun aiki ne kyakkyawa daga cikin kyawun ayyukan mahaifanninmu. Ba za mu yi sallah ba, ba za mu yi azumi ba, ba za mu karanta alƙur'ani ba, ba za mu ba da sadaka ba, ba za mu yi aikin alkhairi ba, sai face iyayenmu suna da kaso a cikin wannan mai girma, babu ko shakka. Iyayenmu suna da wannan kason a cikin rayukansu. Min qabl kuntu unada Ahmad, a farko mutane sun kasance suna kirana da Ahmad, wasu su kiran da Rufa'i, wasu su kiran da sunaye mabambanta, Mustafa, waye waye. Wal'an kuntu unada Sheikh Ahmad. A yanzu kuma mutane da dama saboda zaton su ga alkhairi gare mu suna kiran mu ga wannan sunan, a Sheikh wani, al-Imam wani, malam wani. Wannan babu ko shakka duka a dalilin ki ne, ya ke mahaifiyata. Duk wanda ya samu wani matsayi, wani mulki a gidan duniya, wata ɗaukaka, duk a dalilin mahaifiya ne ka cimma wannan abun da ka cimma a cikin rayuwarka. Fa hadha min fadlillah, wannan duka daga cikin falalar Allah ne. Liyabluwani a ashkur am akfur, dan ya jarabce ni, ya fitine ni, shin zan gode mishi ko kuma zan kafirce mishi ko zan butulce mishi ga wannan ni'imar. Walhamdulillahi alladhi ja'alani ibnan lak, dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya sanya ni matsayin ɗa a gare ki. Fallahumma jzi ummi anni wa an al-islam khairal jaza. Dan haka ya Allah ka saka ma mahaifiyata da dukkanin sauran mahaifan ne mata da maza gabaki ɗaya da mafi alkhairin sakamako ga addinin musulunci. Wa tawaffaha muslima, ya Allah ka karɓi mahaifiyata da dukkanin mahaifanna matsayin musulmai, muminai, shahidai. Ya Allah ka haɗa su da bayinka na kirki a gobe kiyama a ƙarƙashin inuwar al'arshinka a lokacin da ba wata inuwa sai inuwarka, ya rabbal alamin. ‘Yan uwa musulmi, hada al'um hiya al'um.
هي المدرسة الأولى. والله ما لك غير الأم في الدنيا الذي كان أحب إليك، ولا من كان يسامحك في الدنيا أكثر من أم. والله دونها لن يوجد. والله كل فقد في الدنيا غير فقد الأم والله جديد في الدنيا إنه يكون جلل، ولكن كل من فقد الأم فكأنما فقد الجنة. كل من فقد الأم فكأنما فقد الجنة، لأن الجنة تحت أقدام الأمهات. وكل من برها وكل من أبرها وكان مطيعا للأم والله سوف يحظى بجنة الرحمن يوم القيامة ولن يخزيه الله أبدا. Duk wanda ya kasance ya rasa uwa a gidan duniya, kamar ya rasa wata aljanna ce. Duk wanda yake tare da mahaifiyar shi, kamar yana tare da wata ƙofa ce daga cikin kofofin aljanna. Duk wanda ya kasance mai da'a gare ta, mai mutunta ta, mai kimanta ta, wallahi alazim Allah zai darajanta shi, Allah zai mutunta shi, Allah zai ɗaukaka shi, zai bashi dukkanin abin da yake buƙata a cikin rayuwa. Bal ba a cimma kowace irin nasara a gidan duniya sai ta fuskar da'a ga mahaifiya, sai ta fuskar mutunta mahaifiya, sai ta fuskar darajanta mahaifiya. Ba za ka yi magana ba a lokacin take yin magana, sautin kai kasance ƙasa ga nata. Ka zamto kullum farin ciki gare ta, kada ka jawo mata abin aibu, kada ka ja mata zantuka marasa amfani, ka zamto kullum abin alfahari ga mahaifiyarka. Babu ko shakka muna son mahaifanninmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda suke tarbiyyar mu tarbiyya ta addinin musulunci, da su mazan gabaki ɗayansu, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka azurta mu da su da gidan aljanna firdausi. Ya Allah, ka cika zukatansu da farin ciki fi duniya wal akhirah. Ya Allah, ka samu zamto su da tsirarsu a gobe kiyama, da mu da su gabaki ɗaya. Ya Allah Maɗaukakin sarki, duk iyayen da ke cikin kunci game da 'ya'yansu, Allah ka musu maganin wannan abun a cikin rayuwarsu, ka shirya da su tafarki madaidaici. Lana waqt an nazdu lahu al-ayat wal hadith fa naqif 12 10. Jayyid. Babu birrul walidain wa silatul arham. Wannan babin zai bayani game da kirki ma iyaye guda biyu, da'a ga iyaye da kuma sadar da zumunta. Gabanin wannan, yan uwa musulmi, iyaye maza da mata, yana da kyau ku san wannan lamarin. Su yara da Allah Maɗaukakin sarki ya baku, bai baku su ba ne don su karan kansu a halin da suke a cikin shi su kasance masu ganin tausayinku, su kasance masu sonku. Eh, tabbas akwai wannan saboda abin da Allah ya halicce su da su a cikin rayuwa. Amma tabbas yara ba za su taɓa iya mutunta iyayensu ba, sanya su a cikin farin ciki, zama abin alfahari gare su, masu kwantar musu da hankali, sai idan sun san Allah. Idan ɗanki ya san Allah, ɗarki ta san Allah, to babu ko shakka haƙƙinki ke ma zai fita a cikin wannan halin. Za ta kasance kullum mai faranta miki, zai kasance kullum mai faranta miki. Ba ta son ganin kuncinki, baya son ganin kuncinki. Kullum zai kasance mai baki, kullum za ta kasance mai baki. Za ta ɗauke ki, za ta ɗauke ki mafi darajar mutum a doron ƙasa bayan Allah da manzon shi. Amma idan ya zamto yaronki, yaronki, yarinyarki, yarinyarka bata san Allah ba, ba imani a cikin zuciyarta, babu ko shakka babu yadda za a yi ta iya darajanta ka, babu yadda za a yi ta iya sauraren ka, ta iya sauraren ki. Zaki dinga ta faɗi tashi akan ta dare da rana. Amma iyayen da suka gane wannan sirrin, suka ture 'ya'yansu makaranta, suka yi karatun addini, suka san Allah, babu ko shakka suke samun kwanciyar hankali a gidaje, suke samun nutsuwa game da 'ya'yansu, suke samun farin ciki dare da rana game da yaransu. Amma idan kuka ƙyale yara akan wannan, babu karatun addini, babu kula da imaninsu, babu kula da tarbiyya, babu kula da abokanansu, duk abin da ya biyo baya, fala talumu ahadan illa anfusakum. Kada ku zargi kowa illa kawunanku, domin Allah ya riga da ya baku wannan hanyar. Idan har kuna son yaranku su zamto qurratu a'yunin lakum, su kasance sanyin idanu gare ku, to dole ku kai su zuwa ga hanyar sanin Allah, su karanci alqur'ani, su haddace alqur'ani, su san ma'anar alqur'ani, su yi aiki da alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad. To zaka tarar da a wannan halin ba haƙƙin Allah kaɗai ba, haƙƙoƙan kuma za su fita a cikin wannan. Za su mutunta abokananku, za su mutunta ƴan uwanku, za su mutunta kowa. Ɗa zai riƙi wata mahaifiya wadda ba ke matsayin mahaifiya gare shi, saboda ya san yana da irinki a gida, ya san irinki ta haife shi. Sannan zai mutunta abokin mahaifin shi, saboda ya san yana da irin wannan mahaifin a gida, shi ma haifuwar shi aka yi, ba faɗuwa ba a gidan duniya.
Mu dubi wannan, 'yan uwa musulmi, sai da wannan hanyar. Ashe me yasa yaran mu kullum muke shan wahala game da tarbiyyar su? Saboda mantawa da wannan janibin. Mun yi watsi da shi, mun kula da wani abu wanda ba wannan ba. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba wanda ya san Allah ya wulaƙanta bayin Allah, ballantana mahaifiya. Ya Allah, ka ba mu ikon ƙarewa da su a cikin imani. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahib bil janb wa ibn as-sabil wama malakat aymanukum. Allah ya ce wa'budullaha, kuma ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yadda ku shirka da shi da komai, wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye ku kyautata musu, wa bidhil qurba, haka ma da ma'abuci kusanci, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wal jari dhil qurba, da maƙoci ma'abuci kusanci, wal jaril junub, da kuma makwabci na gefe, was sahib bil janb, da aboki na gefe, wa ibn sabil, da kuma dan hanya matafi, wa ma malakat aymanukum, da abun da damar ku ta mallaka. Wanda mun yi bayanin wannan ayar a babin da ke gabanin wannan. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, kuma ku kiyaye dokokin Allah wannan da kuke roƙon juna, kuke magiya da sunan shi, kuke roƙon juna a dalilin shi, wal arham, sa'an nan ku kiyaye zumunta, sa'an nan ku ji tsoron zumuntar junanku, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wa qala ta'ala, kuma Allah Maɗaukaki ya ce, wallazina yasluna ma amara Allah bihi an yusal, waɗannan da suke sadar da abin da Allah ya umarni da shi da a sadar da shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah Maɗaukaki ya ce, wa wasainal insana biwalidayhi husna, kuma tabbas mun wasici ga mutum game da lamarin iyayen shi da ya kyautata musu, da ya zama na alkhairi tare da su, da ya faranta musu, kada ya kuntata musu, in ji Allah. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, kuma Ubangijinka ya hukunta kada ku bauta ma kowa sai shi kadai, wa bil walidaini hisana, kuma iyaye a kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan har aka samu ɗaya daga cikinsu ya kai lokacin tsufa, lokacin da bai iya takalifin kanshi, lokacin da bai san abin da yake mai ciwo ba, aw kilahuma, ko dukkanin su biyu din, mahaifiya da mahaifi sun cimma lokacin tsufa, Allah ya ce fala taqul lahumu uff, kada ka daka ce musu koda tir, kada ka daka ce musu koda kash, kada ka daka ce musu damme, kada ka daka ce musu tir, kada ka daka faɗi kalma da ke kuntata musu rayuwa, ta mayar da abin da suka baka umarni wanda ke sa musu kunci a cikin zukatansu. Wala tanharhuma, kuma kada kai daka wulaƙanta su, kada kai daka tozarta su, kada kai daka ci amanar su. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana ta karinci, ka gaya musu magana mai kwantar da hankali, ka gaya musu magana da ke sa nutsuwa a cikin zukata. Wa khafid lahumu janaha dhulli min ar-rahma, sa'annan ka sassautar da fikafiki wato na kaskanci, ka sunkuyar da kanka a gaba gare su. A lokacin da suke magana ka tsaya ka saurare su, a lokacin da suke ba da umarni ka tabbata ka jiya, sa'annan ka bi umarnin. A lokacin da suke hana ka, ka tabbata ka yi haƙuri ka hannu. A lokacin da suke baka umarni ka tabbata ka aikata. Ka sassautar da fikafiki na rahama, na tausayi, na jinƙai gare su. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, sa'annan ka dinga addu'a ka ce, ya Ubangiji, ya Ubangiji na, ka ji kansu, ka tausaya musu, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka tausaya mini, suka ji kaina, suka ga tausayina a lokacin da nake ƙaramin yaro. Wannan wasiyar Allah zuwa ga dukkanin wani mumini. Shin mun jiya, ƴan uwa musulmi, me ya rage gare mu illa aiki da wannan? Ya Allah, ka ba mu ikon aikatawa. Hadhihi al-ayat dukkanin su gabaki ɗaya suna bayyana muna falala da daraja ta mutunta iyaye, ta darajanta iyaye, ta kirki ga iyaye. Domin ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda ya wulaƙanta iyayen shi da miyagun zantuka na batanci, na rashin bin umarninsu, wallahi wannan Allah zai gaggauta mashi uquba tun a nan gidan duniya, tare da cewa akwai uquba mummuna da aka mai tattali a gobe kiyama a cikin jahannam. ‘Yan uwa musulmi, iyaye ba abin wulaƙanta ba ne, ɗaya daga cikinsu ko kowane daga cikinsu gabaki ɗaya. Mahaifiya a nan gidan duniya, aljannarka na ƙarƙashin ƙafafunta. Mana idan kana son samun aljanna, to je zuwa ga mahaifiyarka. Kallonta kaɗai ibada ce, ka yi murmushi gare ta, wannan ibada ce. Ka faranta mata rayuwa, ta zamto ita ce mafi soyayya bayin Allah gare ka a doron ƙasa gabaki ɗaya. Ba za ka kawo wani ba wanda ya kasance ƙasa yake ga darajarta a cikin rayuwa. Ta zamto kullum kai ne abun alfaharinta, kullum ke ce abun alfaharinta. Wannan mahaifiyar, kada ki kaza ko da kina so, ya haƙuri. Kada kai kaza ko da kana so, ya haƙuri. Saboda me? Mahaifiya ce. Ka tuno da wasiyoyin Allah a cikin Alƙur'ani: wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه كرها على وكذا. كل هذا الآيات تذكرها يا عبد الله. Ka dinga tuno da waɗannan ayoyin, ka san da cewa babu wanda ya cancanta a ce ya ga sanyinka, ya ji tausayinka, ya ji tausayi daga wurinki, daga wurinka, ya samu kwanciyar hankali, ya samu fuska mai saki da annuri da bishara dare da rana da farin ciki wannan da murmushi a koda yaushe, dariya, sakin fuska, kamar mahaifiyarka, sa'an nan mahaifinka. Babu wanda ya cancanci a ce ka ɗauko ka bashi kamar mahaifiyarka, kamar mahaifinka. Babu wanda ya cancanta a ce ka mai addu'a bayan kai karin kanka kamar mahaifiyarka, kamar mahaifinka. Babu wanda ya cancanta ya zamto kullum kana kwana da shi, kana tashi da shi kamar wa? Mahaifiyarka da mahaifiyarka. Kada ka kawo kowa gabaninsu, ya zamto su ne a sahun farko a kodayaushe. Ba wani wanda zai zamto a bayansu, sannan ba wanda zai zamto a gabaninsu bayan Allah, sa'an nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Uwa, babu ko shakka, duk abin da ake tama a cikin rayuwa, ta ɗauki nauyinka shekara da shekaru a cikin rayuwa, a cikin mahaifarta. Baka san yadda take shan wannan wahalar ba. Allah kaɗai ya san cikin halin da take a cikin sha wannan halin. Mahaifiya nawa ta mutu a wurin haifuwa? Mahaifiya nawa ta samu rashin lafiyoyi da bata warke a kansu ba sai lokacin mutuwa tun a wurin haifuwa, a dalilinka, a dalilinki, a dalilina. Wannan kuncin da take ɗauka a lokacin haifuwa, waye a gidan duniya yake sadaukar da ɗaukar wannan in bancin mahaifiya? Wallahi babu. In bancin uwa, wallahi babu. Haka za ta ɗauki wannan kuncin, wannan wahalar, wannan takalihun dan ka rayu a gidan duniya. Mahaifi na can a gida bacci yake yi, yana can a gida yana addu'a. Duka dai a haife ka, ‘yan uwa wannan karin kansu. Ya bi na Adam, anta allazi waladatka ummuka bakiyan wan nasu hawlaka yadhikuna surura, fa'amal li nafsika an takuna idha bakaw fi yawmi mautika dhahikan masrura. Kai kana cikin cewa wannan alam da ka shigo a cikin shi, wannan duniyar wace iri ce? Ka fito daga cikin duniya ta duhu, duniya ta ƙunci, duniya ta kadaici, wanda ba zai iya hana maka amma banda uwa. Duniya kowa zai iya zagin ka amma banda uwa. Addu'o'inta na alkhairi su ne ke bibe ka dare da rana. Da ba dan da su ba, da yau ka kau, ka mutu, ko kuma kana can kwanci babu lafiya. Saboda makiyin da ke bai da kai dare da rana, min insin wajan, daga cikin mutane da kuma aljanu, dare da rana kanki mahaifa take, dare da rana kanka mahaifa take. Za ta je ta yi roron abinci ta kawo wannan fukaci. A duba cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a lokacin da wata mata ta shigo a gidan Aisha tana neman ta dan Allah ta taimaka mata, ga ta tare da waɗannan yaran nata mata guda biyu. Aisha ta duba, ba komai illa dabino ƙwara ɗaya, ta ɗauko ta bata. Wannan mahaifiyar ta tsaga wannan dabinon biyu ta ba waɗannan yaran nata, ita fa ta zauna a cikin yunwa. Annabi Muhammad, Aisha suka yi mamaki. Sai manzon Allah yake cewa Allah ya gafarta ma wannan mahaifiyar kuma ya shigar da ita a gidan aljanna a dalilin tausaya ma waɗannan yaran nata guda biyu. Kai matsayin kawai aikin alkhairi daga cikin ayyukan alkhairin mahaifiyarka. Da ta ga dama a lokacin da take ɗauke da cikinka, Kuncin da take samu, ciwon kafafu, ciwon kai, entirely jiki gabaki ɗaya ciwo yake yi, sai ta duk yadda za ta yi a wannan halin a zubar da cikinka, ta yadda za ta yi a wannan halin cikin ya bare gabaki ɗaya, amma ba ta yi ba, ta jefa. Wata sai an tsaga ta za a je a haife ka, wata kuma tana ihu, tana kururuwa don ka shigo a gidan duniya. Ita kadai ce karin kanka, ba wanda yake yi wannan. Da ta so sai ta duk yadda ta yi a wannan halin baka shigo gidan duniya ba, baki shigo ba. Amma kuma ka shigo gidan duniya, dare da rana ita ce kanka, dare da rana faɗi tashi, tana kuka saboda kukanka, baƙin ciki saboda naka. Bal ba ta da buri in ba kai ba, ba ta da buri in ba ke ba. Kullum wannan shine nata. Yanzu kuma ka zo ka waye gidan duniya, ka girma, kin girma, shekarunka nawa, shekarunki nawa, ya koma ba kaskantaccen mutum gare ka sai wannan tsohuwar, wannan da cizuwar, wannan baiwar Allah, shekara da shekaru take ɗauke da kai a cikin cikinta. Wannan fa ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, wahalar ka dare da rana. Wannan ka sanya aka ka cimma wannan marhalat, ka sanya aka ka cimma wannan matsayin naka, baka sani ba. Ta kare al'aurarta, ba ta da ta je ta yi zina ba, ballantana ka fito sifaha, ka fito dan shege, ba ka fito wannan ba, ka fito da hirran wannan fa labiban arifan fadli. Ɗa wannan ba bawa ba, ɗa wannan ba shege ba, ɗa wannan mutum wannan wanda ke da uwa da uba ta hanyar sunna ta aure, sunna ta annabawan Allah gabaki ɗayansu. Duka an zo a gidan duniya a yanzu, kin girma, ka girma, saboda ka cimma 13 years, more than that, 20 years, kai whatever it is, ka cimma wannan, ka cimma wani matsayi, zaka fifita wannan matar da ka aura a dalilin mahaifiyarka? Zaka fifita wannan mai gidan naka a dalilin mahaifinka? Zaka fifita wasu mutane a dalilin waɗanda ba san zuwanka ba a gidan duniya, ba san tashinka ba a gidan duniya, bal cin more ka suke a wannan halin? Who do you think you are? You think that Allah subhanahu wa ta'ala like this? No, Allah ba zai barka ba. Don haka anishkuru li wa liwalidayka ilayyal masir. Allah ce ka gode mini da kuma iyayen nan naka guda biyu, wannan mahaifiyar da wannan mahaifin, wannan da cizon da wannan da cizon, wannan tsohon da wannan tsohuwar da kake tamanin yanzu su ba sa cikin duniya, ba su waye ba a wannan zamanin. La, ka gode mini sa'an nan da iyayenka, in ji Allah Maɗaukakin sarki, dan makoma dai tawace, ni ke ba da aljanna, kuma wuta ga baki ɗaya tawace. Idan kai girman kai, sai in murƙushe ka, in tura a cikin jahannama. Ba wanda ya sai fanshe ka, ba wanda ya sai ce dan mishi. To dubi wannan, ƴan uwa musulmi, mahaifiya kenan, mahaifa kenan. Dan haka mu kyautata ma iyayenmu, mu ji tsoron Allah, ƴan uwa musulmi. Uwa uwa ce, wallahi ba a canja mutu suna, tana nan matsayinta na uwa. Ka zamto kullum barran gare ta, managarci mai mutunci gare ta ko da yaushe. Kai kuka da kukanta, kai farin ciki da farin cikinta, ka zanto mai sanya ta alfahari, ta dinga ma addu'a ko da sai ka tarar da abun ban mamaki a cikin rayuwarka. Babu kirmitsi da zaka shiga a gidan duniya, wani sunkuru ko bala'i ko tsanani, sai Allah ya fidda kai a cikin shi wallahi, a dalilin addu'ar wa mahaifiyarka zuwa gare ka, a dalilin da'ar ka ga wa mahaifiyarka da mahaifinka zuwa gare ka. So iyaye sun fi ƙarfin wulaƙanci a cikin rayuwa, sun fi ƙarfin tozartawa. Duk ɗan da ya san akwai mummunar alaƙa tsakanin shi da mahaifan shi, ji tsoron Allah ya koma zuwa gare su. Hadhihi yadi fi yadayki la aduqu ghamda hatta tardini. Waɗannan hannuwa na ne ke a cikin naki, wallahi runtsawa wannan na bacci ba zan iya yi ba sai kin yadda ki yafe mini dan Allah, na miki laifi kaza da kaza. Kai wannan gabanin lokacin da la yanfa'uka nadam, da na sani ba zai amfane ka ba. Ru'ya shaykh min al-mashayikh rahimahullahu ta'ala inda jinaza, falamma tuwfiya ahad aqaribihi wa thumma jaa fi al-maqbara wa huwa yabki buka'an mariran shadida, فسئل عنه وهو عند قبر يبكي بكاء مريرا، فيسأل من هذا؟ فقيل هذا شيخ من مشايخ الإسلام. وثم قيل من الذي كان مدفونا في هذا القبر في هذا التراب؟ ثم قيل إنها أمه. Wani daga cikin malamai aka samu an musu mutuwa ‘yan uwansu, a makabarta aka zo, fadifin madafini mayyit, aka turbuɗe mamaci, sai aka gan shi a wani kabari kuka yake, kuka mai yawa. Aka ce wannan wane ne? Ai babban malami ne. Wake a cikin wannan kabarin? Aka ce mahaifiyar shi. Aka ce ya Sheikh, ma yubkik? Ya kai wannan da cizon malami, Me abun da ke saka kuka ne? Me yasa kake wannan kukan ne kamar ƙaramin yaro? Sai yake cewa abki li'annaha ummi fil qabr, ina kuka ne saboda mahaifiyata ce ke a cikin kabari. Wala abki min aljaza', ba kuka nake ba saboda rakin rabuwa da ita, bal ina kuka li'anni faqadtu baban min abwabil janna, ina kuka ne saboda na rasa ta ƙofa daga cikin kofofin aljanna. Ita ce waye? Al'um, mahaifiya. Idan kana tare da su gabaki dan saka gode wa Allah. Idan ɗaya ne daga cikin su, ka mutunta shi kamar yadda Allah ya gaya maka. Idan kuma sun mutu gabaki ɗaya, ka musu roƙon Allah ya gafarta musu. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazid az-zalimina illa tabara. Ya Allah madaukakin sarki, ka gafarta ma iyayenmu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Allahumma arham aba'ana wa ummahatina ya rabbal alamin. Allahumma askinhuma fi jannatil firdaus. Allahumma arhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma barik fi hayatihima warhamhuma ya rabbal alamin. Allahumma ajzihima 'anna wa 'an al-islam khayral.